A jinkirin da ya samu na ƙara sati guda ɗaya da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta yi, alal haƙiƙa insha Allah zai zama alkhairi a jam'iyyar APC kuma da ƙasa baki ɗaya. A kiran mu ga al'umma shine akwai 'yan jita-jitan da suke tawo a gari da sauransu, wanda wasu mutane suke tawo da suna kira ga aje a zaɓi ɗan takarar jam'iyyar PDP, waɗanda wasu su mun riga mun san cewa mutane ne marasa kishin jiha, waɗanda ba sa kishin al'ummar su, ba sa kishin talakawa, suke kiran da aje a zaɓi ɗan takarar jam'iyyar PDP a matakin gwamna da kuma majalisun jihohi. To kiran mu ga al'ummar Katsina shine su sani cewa wannan fa zaɓe ne za a yi tsakanin baƙi da fari, zaɓe ne za a yi tsakanin gaskiya da ƙarya, zaɓe ne za a yi tsakanin hagu da dama, zaɓe ne za a yi tsakanin mai ilimi da mara ilimi, zaɓe ne za a yi tsakanin wanda ya san daraja da ƙimar mutane da kuma wanda bai san daraja da ƙimar mutane ba, zaɓe ne za a yi tsakanin wanda ya iya mu'amala da mutane bai rena arzikin jama'a ba, bai mutane kallon hadarin kaji, da kuma wanda yake mutane kallon hadarin kaji, wanda ya rena arzikin mutane na kallon kowa a ɗage. To Allah hakika mu muna da natsuwa da kuma samun gamsuwar cewa insha Allahu jam'iyyar APC mai mulki za ta nasara a wannan zaɓe da za mu gabata a gaba. Sannan kuma muna ƙara kiran al'ummar mu cewa su fito kwansu da kwarkwatansu, mata da maza, samari, manyan mutane, dattawa, masu arzika, talakawanmu, 'yan kasuwanmu, da su fito kwansu da kwarkwatansu su zaɓi jam'iyyar APC idan Allah ya kai mu 18 ga watan da muke ciki, da kuma ƙoƙarin zaɓa ma shi mai girma ɗan takarar gwamnan mu abokan aiki, ma'ana 'yan majalisun jihohi na jam'iyyar APC. Saboda yadda mutane suke ganin an masu laifi, ɗan majalisar jihar su ya musu laifi ko wani su an samu saɓani, to su gane cewa dukkan wanda yake son jihar Katsina dole ba za ka taimaki duk wani ba shi kaɗai ya zama gwamna ba tare ka taimaka mashi da abokan aiki ba. Abokan aikin nan kuma na su ne 'yan majalisun jihohi na shi. Da haka muna roƙon alfarman mutane waɗanda aka yi ma laifuka a ƙananan hukumomi da su yi haƙuri su zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, ma'ana tun da gwamna har ɗan majalisun jihohin shi, domin su taimaka a ciyar da Katsina a gaba. Kar su biye ma ruɗanin mutane da wasu mutane wanda suke 'yan sari, suke son sarar da jihar nan, wanda ba sa kishin al'umma, ba sa kishin talakawa, suke da wata manufa mara kyau. Wasu su an zaɓuka da su an kara su primary election, wasu su an ba su riƙon jam'iyya na jiha, an ga abin da suka taɓuka. Wanda mu a jihar Katsina mun gode ma Allah subhanahu wataala da wannan mutanen suka yi daga cikin jam'iyyar APC, da Mustapha Muhammadu Inuwa da kuma Malam Shitu. Wallahi tallahi kore su Malam Shitu da aka jam'iyyar APC wallahi garin alkhairi ne. Ta hin Mustapha Inuwa barin jam'iyyar APC wallahi alkhairi ce, saboda abinda za ku mutanen Katsina kamata su duba cewa waɗanda aka replacement da su, Malam Shitu lokacin da yana shugaban jam'iyya me ya aikatas, wani mataki jihar Katsina take ciki, wanda kuma yanzu aka ɗauko aka ba shugabancin jam'iyya Muhammadu Sani, ya halin shi yake, ya mu'amalar shi take da mutane, ya gaskiya shi take, ya riƙon amanar shi take. Muhammadu Sani ya dattakun shi yake, ya kawar da kan shi yake, ba wanda ya isa buɗe baki ya ce Muhammadu Sani ya mashi laifi a matakin jam'iyya a jihar nan. Kowa riga ya san mutumin nan dattijo ne, mutum ne mai kawar da kai, mutum ne mai abin da ya sa lokacin da aka zo ana maganar chairman party a jihar nan, gwamna ya sticking cewa lalle sai Muhammadu Sani ya yi majin shine ya ce mutum ne wanda bai taɓa buɗe baki ya ce na buƙatar wani abu a gwamna ba a gidan gwamnati. Mutum ne mai kawar da ido, mutum ne mai dattaku, mutum ne mai kowa riga san Muhammadu Sani mutum ne mai a kaskantar da kanshi. To don haka mu mun gode ma Allah subhanahu wataala, saboda dukkan wani position da ke gani a rasa sai ga Allah ya kawo da fishi. Sai kuma ka ɗauka magana sakataren gwamnati da wannan ya tafi aka kawo a Ali Muntari Lawai. Ali Muntari Lawai ka riga ka san cewa mutum ne mai son ai gaskiya. Dukkan wanda zai bada halayen Muntari Lawai zai ce mutum ne mai sai gwamna ya faɗa gaban kowa, ya ce abin da yake sa Muntari Lawai a wurare dalili ne wanda bai ci ɗaya zuwa biyu ba. Muntari Lawai mutum ne wanda shi kaɗai ne gwamna zai zo ce wannan abu A ne, ya ce ma gwamna a ba A ba ne, B ne, kuma zai yi tsaye akan wannan, akan hujjar shi, akan dalilan shi na kawo ci gaba a jihar Katsina. To don wannan mutane sun tafi, mu waɗanda wannan mutanen da Allah ya kama ai mu alkhairi ne a gare mu. Don haka mutane sani cewa Yakubu Lado wallahi tallahi bai cancanta ba ya zama gwamnan Katsina. Dukkanin mutanen da suke ta wata farfaganda suna da bukatun nasu na karan kansu, amma ba dan suna kishin jihar mu ko kuma suna kishin al'ummar mu. Saboda Yakubu Lado ba shi da nagarta, ba mutumin bane wanda za a ɗauki amana a bashi. Don haka ba mutum bai, is not someone that you can trust a ɗauki wanda dan al'umma a bashi. Don haka Yakubu Lado muna kira gare shi ya ci gaba da kasuwancin shi a Kano. Amma tsakanin da Allah jihar Katsina, billahi la ilaha illa ba za mu zaɓi Yakubu Lado ba. Mu Yakubu Lado ba za mu zaɓe shi ba, saboda mu jihar Katsina muna son mu samu mutum mai ilimi wanda ya iya mu'amala da mutane, wanda bai raina jama'a ba, wanda zai zo kama ya jawo jama'a baki ɗaya a zo a kamu, amma a kama a kai jihar Katsina mataki na gaba. Amma billahi la ilaha illa ba za mu zaɓe ka ba Yakubu Lado, saboda babu yanzu za muna ji muna gani a cefanar da jihar nan, a kai jihar nan cikin Kasa biyan ma'aikata albashi, kasa biyan yan fensho, a zo duka a ta jiha. Mustapha Muhammad Inuwa kwaso jama'a shi, a zo duka idan ƙarmi da mai gidan jiya. Da haka mu muna kira ga jama'a Katsina masu kishi al'umma musu to kwasa da kwartar su, su kare ƙuri'unsu, su jiho ma jam'iyyar APC mai mulki. Mu koma mu tsare tun daga polling unit, matakin ward, matakin karamar hukuma, har a zuwa rako ƙuri'u zuwa a nan jiha. A tabbatar da cewa abinda jama'a suka zaɓa an declare musu shi. Amma babu dalilin da za a zo wasu mutane masu manyan riguna su zo da wani interest nasu. Sun san dukkanin wanda ke tahiya a cikin jihar nan, billahi la ilaha illallah, sun cewa Yakubu Lado bai cancanci jagoranci ragamar jihar nan ba. Amma saboda dan adam baka raba shi da son zuciya, haka Allah ya halicci dan adam yana son zuciya da shi, amma wani nashi slow, wani kuma nashi is high. Dan haka dukkan wasu mutane da suke da wata manufa, muna kira ga malaman mu su hito, wajibin su ne. Dukkanin mutumin da ya kasa hitowa ya kira jama'a cewa ga inda daidai take, billahi la ilaha illallah, sai Allah ya tambaye shi. Dan haka ya zama wajibin al'umma ne, ya zama wajibin malaman mu ne, ya zama wajibin masu rihin asirin, masu arzikin jihar ne su hito kwansu da kwarkwasan su kira al'umma cewa ga inda daidai take, mutumin nan wanda ake mutane suke suka ji akan shi ne da cancanta. Inda duk waɗannan wallahi bai cancanta ba. Mu ɗauka a ce yanzu Mustapha Inuwa ne ya imagine ya zama ɗan takarar jam'iyyar APC, da yanzu muna nan muna jam'iyyar ma ta watsi wallahi, saboda ba za ma a kai wani matakin da ake ciki ba, saboda suwaye za su bi shi? Dukkanin wanda suka takara shi, suwaye za su bi shi? Jam'iyyar za ta zo ta watsa ne. To Allah ya taimake mu, Allah yana kishin al'umma APC, Allah yana son jam'iyyar ta APC. Allah ya taimake mu, duk wani ɗaya imagine kuma dukkanin waɗanda suka takara, in ka cire masa Inuwa, waye zo ba jam'iyyar tafi? Mutanen da suke ta manganu kala-kala, duk da tsadar rayuwar da ake fama da ita a Najeriya, da man fetur da aka ta sha wahalhalun man fetur da canjin kuɗi, ba mu ci zaɓen ba saboda mulki na Allah ne. Mutane sun yi kulle-kulle, NPDP sun yi share-share na yadda za a yi za a faɗi zaɓe, aka samu mutane ƙiyayya. Amma da ke Allah shi ke ba da mulki, talaka ya fahimci cewa wannan mutanen suke da sa hannu cikin wani badakalai. Gashi mun zo mun ci zaɓen mu ne, Tinubu ya zama shugaban ƙasa. To don haka muna kira mutane su ne cewa matsalar tsaro a jihar Katsina, a Sokoto ba PDP ke mulki ba, ba su fama da insecurity? Benue ba PDP ke mulki ba, su fama da insecurity? Da mai mutane za su rinka ɗauko alamu irin wannan al'amuran suna zuwa suna danganta su da hidimar siyasa? Babu dalili, babu dalili da mutane za su rinka ɗauko irin wannan abu suna magana su siyasa. Wanda shi Yakubu Ladan nan da yake ta maganar rashin tsaro, DG campaign ɗin shi, shi aka ba shi chairman na kwamiti na tsaron jihar nan sama da shekara 7.5. Me yayi a jihar? Shekara 7.5 aka ba shi, me yayi? Ba dalili ba ne ba. Ta haka mutane da hankalin sun waye, mutane suna da ilimin su, talaka an kara suke. Kuma za mu ba mutane mamaki, za a zo a yi zaɓen, ina tabbatar mu jama'a cewa da izinin Allah duk shi zai imagine, duk shi zai zama gwamnan jihar Katsina. Don haka muna kira ga al'ummar mu su to kwansu da kwarkwatan su, ba za mu gajiya ba, su to su zaɓi jam'iyyar APC, saboda jihar Katsina tana da wasu maki guda uku wanda Allah ya albarkace su da su. Farko, nasara ta farko shine samun nasarar Sanata Bola Ahmed Tinubu. Sannan nasara ta biyu ita ce samun ɗan takarar gwamnan Katsina da ta Dikko Umar Radda. Nasara ta uku wadda mutane ba su gane ba cewa shine yiwuwar Honorable Sada Soli Jibiya ya zama speaker a jihar Katsina, ya a Najeriya, kuma dan jihar Katsina ne, dan ma garinmu ne da ya fito, dan Jibiya. Don haka mu alkhairi ne a garin mu jam'iyyar APC zai haya ta da jama'an mai kamata a ce sun yi to kwasu da kwarkwatar su, sun yi tahinan da gaske domin samun nasara ce ta waɗannan mutane, samun nasara ce ta jihar Katsina, samun nasara ce ta ƙasa baki ɗaya.